Salamu alaikum. Ina gajiya. Ya haƙuri. Allah ya ji kanta. Allah ya gafarta mata. Allah ya sa ta huta. Hai, kai, ana ji mutuwan nan. Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya Rasulullahi, manzo Allah.
Wai kai dan Allah, na ga ba a fito da abinci ba ne.
Ko minti 30 ba a yi ba da rasuwanta kan abinci.
Ai ya kamata a fito mana da abinci mu ci.
Ko minti 30 fa ba a yi ba fa.
Alamun wannan ɗan bakin ciki ne. Alƙur'an. Jackson. Wai dan Allah ina abincin? Eh mana. Ai na gani da inda aka yi rasuwa ana fito da abinci. Ya za a ce an yi rasuwa a ce an ki fito da abinci? An ya kamata a fito da abinci mu dan ci, sai mu dan sha kunu. Kaga mu ci gaba da addu'a.
Kai dai mahaukaci ne. Yaushe aka yi kwata-kwata ko minti 30 ba yi da kai ta ba, kana zo ka zo kana maganan abinci.
To ka taba ganin inda aka yi mutuwa aka ce ba za a ba da abinci ba?
Kenan kai ba dan Allah ka zo ba.
Ai wannan salolowa ce. Kuma wannan ba kwa so a mata addu'a Alƙur'an. Haba da Allah na Ya za a ce ba za a ba da abinci ba?
Ya Rasulullahi, manzo Allah.
Kai, inda ka taka ka tayar mana da hankali gurin zaman makoki.
Haka ne kuma. In na zauna Allah ya ƙona ni.
Subhanallahi. Ma ba gayyatar ka muka yi ba.
Eh, amma dai ai kuna buƙatar mutane su zo su dinga addu'a. In ban da yunwa da kiran talauci da kiran babu, mutum ya mutu a ce ba za a fito da abinci ba.
Kai.
An gaya maka ba.